550, to ni kuma ana sayar mini da shi akan 520. Sauran kuɗin zan iya riƙewa a matsayin riba ko riba kuma ko? Na gode. Wato wannan amsa mun yi ta a baya. Nau'i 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 na kasuwanci ina karanta nan a wani littafi kala kala guda 30 ake a zamanin Annabi, duk ya rushe, duk ya rushe su. Mun san dalili ɗaya daga cikin huɗu, ko ƙimar, ko garar, ko riba, ko jahala. Waɗannan abubuwan ɗaya daga cikin hudun nan su suke jawo komai sabo da aka yi ana kasuwanci, Annabi ya ce a bashi sallallahu alaihi wasallam. So da baya son wani ya ci haƙƙin wani. Abin da ya kamata, na ba da misali na ce ana baka bashi kuma za a iya baka dillanci. Ka je ka samu mai sai da yadi, shi ma ai zaman ɗumi yake yi, ba kowa zai zo ya sai yadin ba. Ni ina ɗinka hijabi, ina so ka bani bandir uku na yadi kala kaza, mu rubuta, kawo kanti na aji. Kaga na karɓa bashi, yanzu ba zan mai masa dai kuɗi. Duk wanda ya zo, ni kuma yanzu na karɓo, in na siyar abinda na siyar sai in kai masa. Amma abinda shari'a ba ta yadda ba kuma har abada ba za mu halatta muku shi ba, shine ka karɓi kuɗin mutum babu abu daga baya ka je ka siyo. Ba wanda zai halatta wannan inda yana da tsoron Allah. Bai'u ma laisa indaka ala an yakuna indaka halan. Ka siyar da abu, in zo in ce maka, in sa maka wannan a shafi na, ina da kofi wannan kalar 500, kuma babu hoto, kawai na gani ɗauka. So ne ce malam ina son 5, wani ya ce ina son 10, wani ya ce ina son 20, sai in ce to ga akawun ku tura. Sai kun tura ni kuma barbaro sai in tafi kasuwa. Ya kofunan nan ina na siyar na karɓi kuɗi, sai kuma in tafi nema. To sai aka yi rashin sa'a, shi wani ya je ya siye, ni kuma nan na siyan muku. Sai na ji aka ce ai kofunan nan babu. Yanzu dole na buƙaci sai na muku ƙarya, tunda na ce muku ina da shi kun ban kuɗi, kuma na tafi siyowa babu. Kun ga dole in muku ƙarya, in ce wallahi, in fara shafa ƙeya cewa wallahi ban san ashe abin nan, kai ka san ƙaryar da za ka yi. Kun ji ɗaya? Na biyu, zan iya sanya wa mutane akan naira ɗari ɗari, ni kuma na san 70 ake sai da shi, na siyan musu ɗari ɗari. Ashe ban shina ba lokacin da nake siyan wannan ya tashi ya koma 150 50. Ni kuma nan na gama siya wa mutane akan 100 har riba ta, sun turo min kuɗi a akawun. Da na je wajen mai kayan sai ya ce a kan makalla ya tashi abin yanzu. Haba, ai 150 ne, to yanzu ya za yi? Kaga a nan a shari'ance dole ne in nemo 50 50 in cika in siyo a 150 50 ɗin nan, kuma su in siyan musu ɗari ɗari ɗin nan, domin a haka muka yi ciniki. Kaga na faɗi nawa? Na faɗi 50 50. Kamar yadda nake so in ci riba a can, gurmu ma algurmi, algurmu ma algurmi, asara da riba. To shi ɗan kayi na yi kwata-kwata baya son asara, baya son asara, saboda shi ba mai siye ba ne, shi ba mai siyarwa ba ne, ba shi da jari, ba shi da rumfa, ba shi da kuɗi, ba shi da kaya, amma ya shiga tsakanin mai siye da mai siyarwa, ya siyawa wannan, ya siya a wajen wannan, amma duka ba cinikin gaskiya yake yi ba. To wannan kun ga wa zai ce wannan halal ne? Mutum yana yawan sa shi, mala idan matar mutum tana yawan sa shi abu, shi ko baya so, sai wata ran ta sa shi sai ya ce ko me?
Wai ke uwata ce?
Wake sai ce ita wai babu uwarsa ce ba zai ba. Shin hakan ya koma zihari? To kama san da ziharin kenan.
Zihari shine mutum ya kamanta babarsa da matarsa da kafa tashbihi, saboda mushabba da mushabbahun bihi da adatu tashbihi da waje hashabahi. Ita baba ka haramun ce, baba matarka halal ce. Ina kamanceceniya tsakanin halal da haram? To shi yasa ka kamanta ta sai ake ga ka wulaƙanta uwar da kace ta yi kama da matarka. Ita wannan ya halatta ka taɓa jikinta da jin daɗi, wannan kuma haramun ne. To dan shari'a ta kare martaba uwa sai ta hana a yi wannan. To in mutum ya yi, ya zo da munkaran minal ƙauli wa zura, sai ya yi azumi 60, ko ya ci da miskini 60, ko ya je siyo baiwa ya yanta. Kun je da abin yake. Min qabla an yatamassa. Kuma Allah ya ce duk wannan dokokin kafin a sake mu'amala aure sai an yi wannan tukuna. Kaga ashe kenan bai kamata mutum to amma shi wannan za ya shiga ciki ko bai shiga ba? Ya shiga akar maka. Ai ba ca yayi ke kin yi kama da babata ba, ca ke babata ce, ba na son ce uwa ɗin nan, ke babata ce. Kaga ba ca yayi ba, tambaya yake. Saboda haka nan ba za mu saka shi a cikin wanda ya zihari ba, akar makalla. Akwai rannan naje, bayan naje Zaria, akwai wasu samari da 'yan mata da suka haddace Alkur'ani. Abin sha'awar shine bayan makarantar ta sanar cewa yaran nan duk sun haddace Ƙur'ani, mazan da mata, sai aka ce ba a yadda ba sai an nemo wasu malaman daga waje sun zo tukuna sun tantance hadda ko ta gaskiya ce ko irin ta sauka ce kawai. Sai da malamai suka zo, masana Ƙur'ani, aka ɗebo su daga gurare daban-daban, suka zo suka yi ma yaran interview, suka tantance wanda suka tabbatar da ingancin haddasu suka ware su, wanda kuma suka ga bata nuna ba suka ba su assignment ɗin da za su yi sai sauka ta gaba sannan za a saka su a ciki. To abin ya ƙayatar, na zo Sarkin Zazzau ma ya zo. To akwai wata cibiya da Malam Shu'aibu Saleh ya kafa mai suna Mu'assasatu Islah. To in ka je gurin za abin zai baka sha'awa. Malamin ya zauna yana karantar da mata littattafai na addini tun daga Ahalari, Ƙawa'idi, Ashmawi, Izziya, Risala, har kuma da koya musu sana'o'i, har da ba su project na abin da za su je su rubuto akan zamantakewa da fassara wasu manyan littattafai. To sai muka ga gurin yana buƙatar tallafi gaskiya, tun daga yanayin abubuwan. Sai na ce masa to ya bamu akawun lambar makarantar na Islah Standard Academy. Saboda haka wanda yake ko naira kowa ya ɗauki wannan akawun ɗin ya ɗan saka musu wata gudunmawa ko mai ƙanƙantanta. Kai ma wannan aikin da na gano maka ka saka ko kaɗan ne a ciki don ka samu ladan wannan bawan Allah Malam Shu'aibu Sale. Ɗalibi ne da ya karatu a jami'ar Madina, kuma ya yi abu biyu da na maimaita a lokacin da na kai masa ziyara. Na ɗaya, akwai abokinsa da suka samu jami'a, suna karatu a jami'a tare, shi ma sunansa Shu'aibu. Sai Allah ya ma wancan ɗalibin rasuwa. Da ya rasu, shi wannan Shu'aibun ya bar wancan Shu'aibun da ya rasu, ya bar matarsa da 'ya'ya. Sai shi wannan Shu'aibun ya auri matar kuma ya riƙe 'ya'yan. Ya riƙe 'ya'yan, don an nuna min 'ya'yan da ya riƙe na abokin nasa kuma ya auri matar. Sannan na biyu, wannan ne ya shafa. Akwai lokacin da mun je haji da mahaifiyata a Madina. To ita in aka sauka sai ta yi alwala kawai ta tafi masallaci ba tare da gane hanyoyin da za a dawo ba. To ta tafi masallacin Madina, aka yi ta neman ta. Masallacin Madina kuma ana rufe shi, in lokacin rufewa za a ce kowa ya fito. Duk wanda ta fito sai ta ga to gabas za ta yi ko yamma ko kudu ko arewa, ba ta san masaukin alhazan Kano ba. Kawai sai ta kama tafiya. Shi kuma Allah ya yi ya fito shi kuma a mota da daddare wajen 12 dare. Kawai sai ga dattijuwa tana tafiya, kawai sai ya tsaya ya fakin. Sai ya ce, "Hajiya, ina zuwa?" Ta ce, "Ina neman inda alhazan Kano." Su ta, "Ai wannan hanyar da kika kama hajiya, kin kama ma fita daga Madina ne gaba ɗaya." Sai ce, "Shigo mota ta." Ta yi tafiya ta gaji, sai ɗauko ta a mota ya kai ta gida, ta je ta yi wanka, ta ci abinci, ta huta.
Shikenan sai ce to bari yanzu zan je in duba gidajen alhazai na Kano. Sai ya ɗauko ta a mota wajen ƙarfe 1 dare ya kawo ta. Da ya zo ya sauke ta, ya kira jami'in alhazan Kano ya ce to ga wata dattijo, aka gane inda take. To za ta tafi, ta ce masa, yaro, Allah ya maka albarka kamar yadda ya yi wa ɗana albarka. Sai ya ce, hajiya, waye ɗan naki? Ta ce Daurawa mana. Sai ya ce Daurawa ɗanki ne? Ta ce ɗana ne mana. To wannan sai da muka zo Arfa, na gan shi da sifika ya wuce yana wa'azi, sai na tsaya muka yi sallan muka gaisa. Ni kuma dama ta gaya mun, ta ce akwai wani ɗan kirki wallahi ya mun kaza ya taimake na. Ce to Allah ya saka masa da alheri, ban san waye ba. To sai da muka haɗu da shi a filin Arfa yana wa'azi da sifika, ɗaliban jami'a sukan zo suna wa'azi, sai yake cewa ai ni ne wanda kissan nan ta faru tsakaninmu da hajiya. To tun daga ran sai na ji ina ƙauna wannan bawan Allah bisa waɗannan abubuwan da ya guda biyu. Ka ga tsohuwa baka san wace ce baka taimake ta, sannan kuma ɗan abokinka ya rasu ya bar ‘ya'ya da mace ka aura. Wannan sahabbai muka san suna yin haka. Ja'far wan Sayyidina Ali ya rasu ya bar matarsa Asma'u bintu Umais da ‘ya'ya. Mun san waye aure ta? Abubakar Siddiq. Bayan ta haifa masa ɗa Muhammad, da Abubakar Siddiq ya rasu, mun san waye aure ta? Ali bin Abi Talib. Shi ma ta haifa masa ‘ya'ya. Bayan Ali bin Abi Talib ya rasu, shi ma wani sahabi ya aure ta. Duk sahabbai ne suka aure ta guda huɗu. Kun ga yadda sahabbai suke. Sai ya ba mai akawun ya tura. Mun fi son komai tafi akawun ɗinsu. Ya je POS. Ga yadda yake nan, 62, 62 kenan, 85, 85, FCMB. A wace a sunan bankin ya ce 62 85 42 42 sai 90 90, a'a, 90 90 10 90 10, 62 85 42 90 10, FCMB. Za ka ga an sa Al-Islah Standard Academy, Al-Islah. To ko mai kankantan abu ka saka wa wannan bawan Allah, aiki yake yi sosai tsakaninsa da Allah. Kuma a ce wannan aikin da yake, sun fara gini, sun yi hawa ɗaya, sun ɗauko na biyu, za su ɗora na uku. Ya ce ƙasa masallaci ne da gurin karantawa, na biyu kuma masallacin mata ne, na uku kuma wajen koyar da sana'o'i ne. To shi ma har kayayyakinsa yake siyarwa ya saka a ciki. To kaga ya kamata a ce, na ce to ya bawa Rashid da muka zo da su 'yan Hizba, na ce ya ba su wannan akawun ɗin, insha Allah za mu sana a wajen karatu, jama'a su saka masa gudunmawa fi sabilillah, su ma Allah ya ba su ladan wannan aikin. To Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.